Kamar yadda ake gani dai, wannan ziyara ce ta manyan malamai na jihar Kano zuwa ga fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Minista Umar El Yakub. Kuma dalilin kai wannan ziyara, yadda muka saba ne, abubuwa guda uku ne suka kai mu. Na farko, mu yi wa shugaban ƙasa addu'a akan wannan nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ya bashi ikon saukewa. Na biyu, mu masa nasiha, mu kuma tunatar da shi nauyin da ke kansa na al'umma. Sannan na uku kuma mu bashi shawarwari akan abubuwan da muka ga suna faruwa a ƙasa, domin malamai kullum suna ganawa da mutane sau biyar a hamsu salawati, sannan suna hawa mambari duk Juma'a su wa mutane huɗu ba, kuma su suke ma yara suna, su suke jana'iza, su suke ɗaurin aure. Da haka sun san abin da ƙasa ke faruwa a ƙasa. Da kuma an taɓo abubuwa da yawa, daga ciki akwai maganan ƙarasa manya-manyan ayyukan da ya fara waɗanda za su iya ƙarasuwa kafin ya sauka. An yi maganan jirgin ƙasa da aka fara daga nan zuwa Abuja, daga Kano zuwa wato Maraɗi ta ƙasar Nijar. Sannan an yi magana akan titi da ake yi na wato daga nan zuwa Abuja, ko kuma daga nan zuwa Kaduna, da Kaduna zuwa Abuja, cewa zai iya ƙarasuwa, in zai ƙarasu ya kamata a ƙarasa. Sannan an magana akan mai da aka haƙo ko kuma aka samu a Bauchi, cewa matsaloli sun fara tasowa game da rikici tsakanin Bauchi da Gombe. Kada mu zo mu samu matsala irin wanda waɗancan yankuna suka samu bayan sun samu arzikin mai. To a yi ƙoƙari a daidaita tsakanin jihohin, sannan a fara aikin da zai sa wannan mai a yi masa matata a gurin, sannan kuma a fara cin moriyarsa, ko da ba a ƙarasa ba, ya zama cewa dai an yi, an sa ɗigon ba na fara, an saka, an ware miliyoyin kuɗi domin fara wannan aiki gagarumi wanda zai kawo arziki a arewa. Sannan an magana akan manya-manyan bankuna da aka saka musu kuɗi, musamman Bank of Industry da kuma Bank of Development da sauransu, cewa ba sa bawa 'yan arewa wato basussuka saboda sun sa wasu sharuɗa cewa dole sai mutum yana da kadara a Abuja ko kuma a Lagos. Kuma sannan ba a shigar da bankunan da aka suke da window na Islamic banking ba, kamar irin su Jaiz Bank da Taj Bank da makamantansu. Wanda wannan ya sa kusan Lagos sun karɓi basussukan nan kusan kaso 50 cikin 100, amma arewa gaba ɗaya ba a fice 11 cikin 100 na abin da aka samu ba. Wannan shi ya sa tattalin arzikin can ya bunƙasa. Sannan kuma nan gashi gwamnati ta saka miliyoyin kuɗi, amma saboda gudun kuɗin ruwa ya sa musulmi da yawa sun ƙi karɓar wannan wato basussuka. Sannan an tunatar da shi akan ƙara inganta maganar tsaro da maganar tattalin arziki da kuma a yi zaɓe lafiya, kuma wanda duk ya ci a bashi haƙƙinsa. To a taƙaice wannan shine abin da ya kai mu fada shugaban ƙasa, kuma ya ji daɗi, ya yi murna ƙwarai da gaske, kuma ya nuna tun farko da ana samun irin wannan ziyara akai-akai da ba za a samu wasu matsaloli da yawa ba. Kuma ya nuna cewa su malamai ba mukami suka zo nema ba, ko mukami suke so ba, ko ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba su da kowace irin gafaka sai ta musulunci. Don haka yana ga su suna da damar da za su iya faɗawa shugabanni gaskiya, musamman sun yi ido da ido da su. To wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum.